Wayo, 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 dan Allah ki haƙuri. Wayo, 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 wayo.
Mai gida.
Na'am.
Lafiya kake ta fama ihu tun daga cikin ɗaki nake jiyo ihun ka, me yake faruwa haka?
Ba ki kunna AC gidan nan ba ne?
Mai gida, AC na aiki amma sai ihu kake yi, gashi sai faman zufa kake yi, me ya faru haka ne?
Ba komai.
Ba komai amma kake ta ihu tun daga cikin ɗaki nake jin ihun ka? Haba Faruk, tun da ka tashi bacci ka zauna ka zauna ko wanka ka ki zuwa kai, me ke faruwa da kai haka ne? Kuma ka san kai za ka kai yaron nan makaranta.
Ki bari kawai, gaba ɗaya jikina ni an mafarkin nan da na gaba ɗaya ya rikita ni wallahi.
Me ke damun ka ne haka Faruk? Duk ka bi ka canza. Me ya faru ne? Ka gaya min dan Allah.
Eh a'a, babu komai, ba na gaya miki ɗan mafarkin nan da na yi ba ne.
To shi kenan. In kana ganin kuma ba za ka iya zuwa ba ne in kai shi makaranta.
To ina tunanin ni ya kamata in kai shi. Ai alƙawarin nan siya mashi mota. Daga nan ma sai in siya.
Amma dan Allah kar ka manta fa, dan ka san halin yara da rigima, aka musu alƙawari ba a cika musu ba.
Bari in je in yi wanka ko? Salamu alaikum.
A, kai ne?
Ha? Da ya ƙoƙari.
Lafiya lau wallahi.
Ya gida.
Alhamdulillah. Ai kai sa'a saboda da na fita fa da mun yi saɓani da kai. Da kuma ka gaya min cewa ma za ka zo na ɗan tana ma wani abu saboda ita uwar gidan ba ta nan.
Kana nufin su maman Ihsan ba sa nan?
In ba sa nan. Sun je wani ƙauye ne suka kakannin su da ita da Ihsan ɗan gaba. Za kuma su ɗan daɗe a can.
Takardun da na kawo maka ya kamata ka bibbi su ka sassaka hannu a duk inda ya dace.
Ai da ka gaya min wannan ni ma da zan ci karkaɗan kanka ba sai ka kawo ba.
Ai na san in na gaya maka haka ne za ka ce kar in damu.
Ya kamata ka fahimci wani abu ɗaya. Wato yadda da kake gani aminci ne yake kawo. Aminci kuma riƙon amana ne yake kawo. Na yarda da kai, na san cewa za ka iya min amana. Ka ji ko?
Na san ka yarda da ni kuma na san ka yarda cewa zan riƙe maka amana. Amma ba wannan nake tunani ba. Kaga Faruk, yanzu yanzu nan sai ga mutum ya mutu. Kuma bayan wannan kaga duk mutanen gari suna ganin dukiyar nan ta ce. Kuma dukiyar nan ta mace mu biyu, hasali ma taka ta fi yawa. Tunda taka ta fi yawa, kaga ya kamata ka saka hannu saboda duk lokacin da wani abu ya taso za ka nuna takardar nan ka ce eh, wannan ita ce shaidarka.
Kar ka damu. Mu je kawai, ba ni zan yi sani.
Eh, to shi ke.
Eh.
Ina gaya ma Faruk.
Kai ina za shi kenan yanzu ka ce guntuwa doguwa fara baka duk kayan mummuna kana da ita.
Ba kala daban ne, iya kuɗinka iya shagalinka, ina gaya ma.
Kuɗi ai ina fin baka ai dan bala.
A sosai mako.
Amma dai wannan.
Ina gaya ma sabuwa kenan.
Gaskiya Hausawa suka ce shege na ƙauye sai tsoron 'yan sanda. Wato shigowan ka birni dai shi yasa kake bala'i yadda kake so.
Ina gaya ma. Ai inkiya ta mai na gaya ma a cikin gari. Ni ɗan Bala mai tirelan 'yan mata. Iya kuɗinka iya shagalinka, ina gaya ma.
Kuɗi ai ina fin baka ai dan bala.
A sosai mako.
Amma dai wannan na rantsi da Allah dan dai in kashe miliyan 2 ta je gidan gona ko kwana 2 ta mun wallahi ba komai kullum miliyan 1.
Ina
Kai kuma na baka koda 200,000 ne ma.
Allah na a to.
Allah.
A shigo da ita 'yan kwanakin da ina gaya ma.
Kai malam.
Ai da ka tsaya kallon ruwa a wannan lokaci, Allah na tuba wannan duniya, da ka tsaya kallon ruwa kwaɗo ya ma ƙaba. Allah gwanda kamar rayuwarka, ina gaya ma.
Eh, kaga mata ta fa da ta ce min wai ni ba za ka ƙara aure ba, zan baka dukiya. Na ce ki kawo kuɗin. Wallahi tallahi ba zan ƙara aure ba sai na banza sun ƙare. In ƙara saboda me?
Alana.
Ta je a ba ai yadda ne auren yaron nan malam na gama.
Ana ga alama ai.
La haula wala quwwata, Allah na bai Allah na halitta. Ka ji bature ba me ya ce? Wai beautiful ones are not yet born. Kana ji me? Na san dai daga ƙauye kake ba ka na san dai kenan.
Eh.
Wai masu kyau ba a ma fara haihuwarsu.
Allah. To kaga wata na ka fara gani.
Fatima, ya aka ki bacci?
Ni bacci ba, Faruk, me yake faruwa ne?
Ki bari wallahi. Tun da ne mafarkin nan gaba ɗaya na fita a hayyaci na.
In akwai abin da ke damun ka ya kamata ka gaya min.
Eh, kin san wajen aiki ki ba ma mataimaka. To wallahi rashin mataimakan nan gabaki ɗaya abubuwa sun mun yawa. Amma yanzu muna ta ƙoƙari mu ɗauki waɗansu ma'aikatan. Kin ga muna ɗauka abubuwa za su warware ko?
Kai kenan da an yi magana ka ce aiki aiki aiki, ya kamata ka dinga nema ma kanka hutu mana, Faruk.
To ai dai na gaya miki cewa zan
Zafi zafin so, zafin so na raina. Sanyi sanyi sanyin so, sanyi
Hello ɗan Bala, ya aka yi ne abokina? Hello ɗan Bala, ina jin ka. Allah ko? Ai yanzu haka na gaya maka ina kan hanya.
Ka ina ma za a buɗe girgina.
To babu matsala, sai na ƙara so.
Ni soyayya ta so makusanci na.
Saka ki ciki na kulle don ki ga tsantsan sirrin raina.
Ni soyayya ta so makusanci na.
Sai dai kuma na yi rashin dace, ‘yan uwanki ba za su banke ba.
Ni soyayya ta so makusanci na.
Ina ma za su yarda da mun ƙullo ajanda aure na ni da ke, zan so ki min rana.
Zuciya ita an halicce ta a bisa son wanda ke santa.
Mi soyayya ta so mu kusanci na.
Damuwa ta zuciyar tawa a gidan ma'ana azabtar ta.
Mi soyayya ta so mu kusanci na.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya ƙara ka. Allah ya saka faka. Allah ya saka faka. Ran goge goge.
Sannu da zuwa.
Sakatariya,
Barka da zuwa, ranka ya daɗe.
wannan ba
Tun ɗazu sai tana ta faman jiran.
tana ta faman jira na kuma sai ki barta a nan a zaune.
Ba ka nan kuma ba a shiga kai tsaye.
Ba a shiga sai da izini ofis dina. Ni na taɓa ce miki ma wata mace hijabi da ofis dina? Um, Hajiya tashi mu je daga ciki. A'a, ki filin fure nan ai gidanki ne ya miji. Kar ki damu, ki feel free, gida ne nan.
Batu wanda wa inda ka. Ye. Allah ya kara maka lafiya, Allah ya taimake ka, Allah ya raba ka da magauta kwata ka suka riƙe ta kowa jingina sai ya lasa. Kai ne alhakin da babu irin ka da ka mutu wallahi wani rabin duniya kowa ya mutu.
Rabin duniya
ya ba ni ne suke ma.
Ya kuma na ce ka je ka kawo min ruwan sanyi mai sanyi, kuma ka kawo guda biyu saboda ɗan bala ya mun waya na shigo. Zo mana. Ya maganar aikin nan na sa ka gama?
Eh, duka na gama, wannan ne ya rage.
To wannan ai ba aiki ba ne, ko ni ba sai in goge kayan.
Kai kai, wane mutum ban shege ya ne kabari, wane mutum Ka fi ƙarfin wannan wallahi.
Ni ba zan goge da kai. To yi sauri da
To alaji, to alaji.
To. An bala.
Salamu alaikum.
Bayan ga mutumi na. Ba ka san wani abu ba. Wallahi in na gani ƙarfi nake ji.
A ni na sani.
To ya labari?
Labari kai ka sani, kullum kai ka kowa sanin za a dinga samu sababbin labarai.
Eh.
Wannan ƙarshen makon ka ɗan samu wata je ka huta ko?
Wallahi nake ga wannan weekend ɗin kamar a gida zan yi, saboda ai duk waɗanda ka kawo min ne daga ga wannan abu kaɗai sai ga wani, ka san ina da church ba. Da ƴan kuɗaɗe na a aljihuna ya kamata a ce na ɗan samu ɗan saffa-saffa.
To Faruk, me amfanin gidan gonan nan naka?
Kuma fa ka ga na daina caca kuɗin hotel tun daga gidan gona.
Ah, ni nake gaya ma ai.
Kuma ido ba zai yi yawa ba saboda hotel ran nan ka duba da ya na sha da na ga wannan mutum. Da ya gani ai da girma ya zai.
Assalamu alaikum.
Ya aka yi?
Ranka da ga fayil ɗin. Na gama sai ka
Yanzu duba yadda kika zo kika tsaya. Duk da dai baki daɗe a nan wajen ba, bai kamata ki riƙa tsayuwa ba. Ki nemi waje ki zauna. Gane ba. Allah.
Allah.
To hakan za a yi ko?
Ya.
Yawwa.
Me yake damun ka ne?
Na manta ma me zaka me ma kaje wallahi Alaji.
Cewa ne ka kawo min ruwan sanyi, yanzu ba ɗaya za ka kawo ba. Guda uku za ka kawo, amma ba gaishe da antinka.
Ya guri wallahi. Irin ku ne da yawa. Ya guri.
Ka zo wallahi zan dura ma, ka taɓa ganin irin ta?
Ai kamar batir ne, akwai na rediyo, akwai na kacibu, akwai na remote.
Kai me kake nufi, ita wace ce?
Alamun kenan, shi ne wannan alamu ta gari ce. Ko ina shan iska ina ciki. Allah ya ƙara lafiya, taimake kai baka abin da kake nema kaf duniya, kai kaɗai ne babu irin ka ƙurin ƙos. Salamu alaikum.
Hajiya sai dole. Lokaci ɗaya sai kika ga na baki aiki ko?
Ƙwarai da gaske.
A tunaninki menene?
Mutunci ne da kuma tausayi.
Bayan shi ba.
Karamci.
Bayan karamci ba. Ba ki da amsa ko?
To bari in baki amsa. Sai duba, son ki nake yi, kuma son da nake miki son ki nake da aure. Saboda kallo ɗaya na miki tak sai na ji zuciyata ta yarda da ki. Kuma wani zare da ya gifta a tsakanin idona da idonki. Na dace da matar da zan aura ta zama uwar 'ya'yana.
Aure kuma?
Aure ko ban miki ba ne saboda ke matar manya ce ko? In ban miki ba ki gaya min.
Ba matsala. Amma ni ba kuwa ce. Hasali ma yanzu haka inda zan zauna nake nema. Idan haka bani dama, in na koma gida hutu sai na sanar da iyayena.
Sai duba, na daɗe da baki dama. Abin da nake so ki ajiye maganar rashin wajen zama menene menene, kawai ki magana yaya maganar soyayya ta, shin kin amince?
Haka ne. Kuma na san idan na sanarwa da iyayena za su ji daɗi matuƙa saboda suna ji da ni.
And good. Yanzu maganar wajen zama ba sai kin kama haya ba, saboda ina da gidan gona kuma isasshe ne gidan gona, kuma akwai ƙarancin ƙafa. Mutane kaɗan kaɗan za ki riƙa gani a wajen, kuma duk abin da kike nema za ki samu a wajen. To ina ganin kamata a ce na baki ɗaya daga cikin ɗakunan da suke wajen ki zauna. Ni ɗin nan ba wani zuwa nake akai akai ba, nakan je dai hutun ƙarshen mako. Ina ganin tunda yanzu na dace da matar da zan aura, shikenan sai mu riƙa zuwa hutun ƙarshen makon mu tare ko?
To na gode.
Na ga kin yi shiru kamar na ishe ki da magana. Bari in sa a kawo miki ruwa saboda ki buɗe maƙogwaronki. Yakubu! Yakubu!
Na'am.
Ya za ka shigo min ofis da gudu haka sai ka ci wanda aka biyo?
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri.
Baka ga baƙuwa ba ne, baka iya gaisuwa ba ne.
Ina yanki.
Kar fa ka ganta yau, daga ganinta shi kenan sai ka dinga raina ta. In ka raina ta wallahi sai na kore ka a wannan ofis.
Dan Allah ki kai girman Allah kai haƙuri.
Ba ni za ka ba haƙuri ba. Ita ce yanzu tikitin ta yake hannunka, ina so ka riƙa mata biyayya sosai.
Ai ya dan Allah ki taimake ni da Allah ya haƙuri, ya haƙuri.
To ai ba a kore ka. Ita ce wadda tikitin ka yake hannunta, in ta kore ka ka koru, kuma in ka koru ba wanda zai dawo da kai ofis ɗin nan sai dai in ita ce ta dawo da kai, don haka riƙa mata biyayya. Ka je ka za kuma ka riƙa girmama ta sosai.
To, to.
Wancan sakatariyar nan ba ta da kama kai. Za ki fara da ofis ɗin sakatariya zuwa wani ɗan lokaci. Kin san waje yanzu idan ka zo lokaci ɗayan da baki matsayi da ya wuce haka za a ɗauka akwai lauje cikin naɗi da zan aure ki. Kin fahimta? Saboda haka ki fara daga sakatariyar, amma albashinki ba irin na wannan ba, ita kuma waccan za a nema mata wani waje. Kuma za a nuna miki yadda abinci. Ai kamata ya ki sake fuska, ni ma at least in ɗan ji. Wa yake kiran ki a waya?
Babana ne.
Na ce ka tashi, akwai abu a cikina.
Magana kuma? To wace magana ne? Ki ɗan bari in ɗan ƙara ɗana baccin nan.
Ina da ciki.
Akwai wani abu a cikin? To waye babu wani abu a cikinsa? Kowa da akwai wani abu a cikin shi.
Ina nufin ina da juna. Mafita ɗaya ce.
Faɗi mu ji.
Tunda ka ga dama aure na ka zo yi. Shi kenan kawai sai a ɗaura mana aure ba tare da kowa ya sani ba, sai na haifi yaro na a gidanka.
Ki haƙuri sai duba. Na san ban kyauta miki ba, kuma na ɓoye miki wani sirri a rayuwata. Amma yanzu ya kai lokacin da dole sai na gaya miki. Ina da mata har da yaro. Don Allah kar ki sanadiyar ɓata rayuwata.
Ka ɓata ta rayuwa, za ka gyara taka ko? In na fahimce ka abin da kake nufi kenan.
Sai duba, ko da kin mare ni ba zan ji haushi ba saboda na san ban kyauta miki ba, kuma na san kina sona ne. Amma don Allah don Annabi ki haƙuri ki rarrafa wannan maganar saboda akwai tashin hankali mai tsanani idan duniya ta san halin da nake ciki. Kin ga matan nan da na aura, wallahi komai na rayuwata ita ce. Mahaifinta ya mutu ya bar mata kuɗi mai ɗimbin yawa, ta bani kuɗin. Na ke riƙe da wannan kamfanin. Muka haɗa hannun jari da ni da abokina, wanda wallahi tallahi ina taƙaita miki zance, mun yi alƙawari da ita cewa ba zan ƙara aure ba, shi kenan matsalarta. Yanzu idan kika fito da wannan maganar duniya ta sani, wallahi asiri na ya tono.
Ok, haka ma za ka ce? To shi kenan zan shiga gidan rediyo da kafafen yaɗa labarai. Na faɗa musu duniya ta san abin da ka aikata.
A'a sai duba, sai duba. Ki haƙuri mana, ba haka nake nufi da ke ba. Ki duba halin da zan shiga.
Ka matsa ka bani guri na wuce.
Ki haƙuri.
Na ce ka matsa ka bani waje na wuce.
Ki haƙuri. Ina ta roƙonki, ina roƙonki. Ki haƙuri, ki haƙura. Me yake damun ki ne? In kika tona min asiri sai me kuma?
Haba lafte mai gadi, kana da matsala wallahi. Lafte, na gaya maka cewa zan kawo maka tunda ne maka alƙawari zan kawo. Yanzu yanzu nan ma daga ina hanya ta zuwa gidan shakata ƴan labai. Kana da rashin haƙuri, kai matsalar ka, kai matsalar kai daga zabayi, kai yi haƙuri. Ai tunda kaga na ce zan zo ma zan zo maka da shi. Ai sai.
Wa alaikum salam. Na zuwa. Na zuwa. Lafiya?
Ranka daɗe, gani ne baka kira ni ba shine na ce bara in zo in ansa.
Amma ban hana ka zuwa nan wajen ba, ban ce ba ka ƙara zuwa ba.
Ka daɗe, in dai zuwa da ka zo ranka ya daɗe ba zan ƙara ba wallahi. Wallahi ba zan ƙara ba.
To yanzu me faru? Me faru? Kar fita ka tafi.
A'a. Ka daɗe ya na ga kana ta gumi. Ko AC ne bai wannan ban
Kai! Idan na gumi na ruwanka, munafikin banza, munafikin wofi. Ka min shiru.
Ranka daɗe, ba na san wallahi a duniya na ganka kana cikin damuwa. In dai kana damuwa to ni ma wallahi hankali na gaba ɗaya birkicewa ki bar ranka daɗe. Hagu biyu na nema ki to dan Allah ya daɗe.
To shikenan na yadda je ka.
Ranka daɗe, takalmin da ke daɗe ya kada ni.
Uban wa ya ce maka takalmin matata ne da su mata.
Amma ranka daɗe na ga irin sa sab gurin ranka.
Ba shi ba ne, ba shi ba ne, wannan sabo na siyo matata sai an jima.
To me ya faru ƙoƙarin sa ɓata ka? Ko ma wane ne ɓata ƙoƙarin? Allah ya sa ban yafe masa ba ƙaramin matuci ba ne. Dan isanin nan na ƙarshen wata kaga babu. Anya oga ma ba ragade yake, anya ba girkin yake ci ba kuwa. Tun da ka ga mun koran wannan koran bakata sabbi lallabi na girki yake ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ya cuce ni, wannan ya cuce ni, kaga ni ina zan ba girki ragade. Daga kan abin da ya kai jarmiya, abin da ya kai shinkafa, balle da kaza, wai yo wa Allah na, in Allah ya taimake ni. Kaga sai dan je wajen iya mai shinkafa ko.
Wa alaikum salam. Lafiya galau. A'a, babu komai. Kawai baccin rana ne yau. Typhoid mai ƙarfi shine nake jin wani iri abu na damuna. Shine likita ya ce typhoid na damuna.
Typhoid kuma? To Allah ya ƙara sauƙi.
Amin. Lafiya na ga gidan haka babu kowa, gida ka shigo ka ga gida shiru haka, ai sai ka tsorata.
Faruk kenan. Ka manta ne yau birthday ɗin Khalisat?
Haka ne. Amma gaskiya kin shagwaɓa yarinyar nan. Mu fa iyayenmu ba wani birthday ɗin da suka tsaya mana, saboda Allah a ci gida ai kin mai mun da gida haka wai yau birthday.
Haba Faruk, shi kaɗai gare ni fa tsoka ɗaya a miya. Kawai dama ina son in surprise ɗinka ne, ashe ka ma manta ma yau birthday ɗin tsoka ɗaya a miya su fita.
Surprise ko?
Ko ka manta ka faɗa min kai ne sabab. Me yasa?
Sai ko
Wani irin waƙa ne?
saboda
Kai ma ka ji waƙan? Yawa? Wani irin waƙa ne?
Wata waƙa ce za ki ji ana rayuwa kenan, rayuwa bayan mutuwa da
To wannan Faruk ai tsohon waƙa ce da aka yi a wani fim da saurayi yau da budurwan shi ya mata ciki. Ƙarshe ya kashe ta gine budurwa. Ai tsohon fim ne a fim ne kuma za a yi
Ta kashe shi?
Ta kashe shi mana.
Ya mutu?
Ai a fim ne ai.
Ƙurmus?
To me naka nan damuwa haka? Ai a fim ne ai, ba wai a fili ba, duk ka buka wani ruɗi.
Ya mutu ta kashe shi ƙurmus shi saurayin.
Ya mata ta kashe shi amma a fim ne.
Ok, fim. Mu je mu yi wanka. Mu je.
Tashi mu shiga cikin.
Ku je, ku je, ga nan zuwa ba bari ku yi da.
Lafiya kada wani mafarki ne haka shine ya rikita ni sosai.
To, yallaɓai dai a rinƙa yin addu'a, ka san yanayin garin yanzu akwai magauta.
Ba komai.
Kuma duk wata ci gaba tana zuwa da hassada.
Ba damuwa. Me ke tafi da?
Ga wannan takardar za ka duba.
Za ka iya jira na ko kuma ka je ka dawo. Yau, Inusa sai na dawo.
A'a, ba.
A maganganunka, ka nuna kenan kai ma ranar da abin da ya faru baka zo aiki ba.
Eh, ranar baya na kasancewar kaina yana ciwo, to shi ne na sha magani sai na kwanta a gida.
Na kana ta wahalar da kanka kana bincike. Binciken me kake, masoyi?
Dan Allah ki haƙuri.
Kuma na kana ƙoƙarin guduwa. Duk inda ka je zan iya tarar da kai a inda kake.
Wallahi tallahi ba a san raina na kashe ki ba.
Amma a san ranka ne ka yaudare ni ko?
A rufa wa juna asiri dan Allah sai duba.
Shikenan. Sai mun.
Kayan ya kamata ce tun shekaran jiya sun isa. Amma har yanzu shiru. Jiya na kira ka, na kira ka wajen su biyar, ko daga wayata ba kai ba. Menene ke faruwa? Ka gaya min mana. To shikenan, lalla da annabi, abin da ke so da kai shine kai ƙoƙari goben ka zo ka same ni saboda mu samu mu tattauna, dan ni ma yanzu fita zan yi.